فلا مضل له ومن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa ma wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 9 ga watan Zulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1447, daidai da daren 26 ga watan 5, 2026 miladiya in ya tabbata a haka. Allah madaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci na tunawa da marigayi Sarkin Kofan Zazzau Alhaji Damba Bai sa, Allah madaukin sarki ya yi mishi rahama da mu baki ɗaya, domin karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami a Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasin mu na 67 cikin jerin giyar darussan da muke bibiya da karatu a cikin wannan littafi, kuma muna karatu a babin da malam ya buɗe dangane da falalan sallan nafilfili, wanda malam ya fara kawo mana hadisai kwara ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu. Sati da ya gabata mun karanta hadisi na farko a wannan babin. Za mu tashi hadisi na biyu da na uku insha Allah, da na huɗu ma kila har da na biyar. Yace: wa fi sahihaini عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يرويه عن ربه قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني مشيا أتيته هرولة. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Al-Imam al-Bukhari a namban hadisi na 7236, haka al-Imam Muslim namban hadisi na 2675. Malam ya ce wa fi sahihaini, sannan hadisi ya sake tabbata a ingantaccen littafin nan na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. An Anas radiyallahu anhu, hadisin da isnadin shi take tikewa zuwa ga Anas dan Malik, Allah madaukin sarki ya kara mishi yadda. عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يرويه عن ربه قال. Shi kuma Anas ya karbo hadisin daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito hadisin daga ubangijin shi, ya ce, ana ɗaya da ko ƙaruko ko ɗan uwan wancan hadisi na farko da muka yi sharhi akan shi karatunmu na sati 2. Qala, Allah madaukakin sarki ya ce: idza taqarraba al-'abdu ilayya shibran, idan bawana ya daɗa kusanta gare ni ta hanyar yawaita aikin kirki da tuba.
da ayyukan nafilfilin da zai ƙara kusanta da ni, to idan ya ƙara samun kusanta da ni daidai da tiƙa ɗaya, taqarrabtu ilaihi zira'an, to ni kuma zan ƙara kusa da shi tsawon zira'i ƙwara ɗaya. Wa idza taqarraba minni zira'an, haka idan bawana ya ci gaba na nacewa da magiya wajen kusanta gare ni har ya kai tsawon zira'i, taqarrabtu minhu ba'an, to ni zan zo mishi gaba da gaba ina fuskantar shi. Wa idza atani mashyan, idan bawana ya ƙara kusanta da ni ta hanyar yawaita aikin kirki da tuba zuwa gare ni, ya kusance ni ta hanyar tafiya, ataituhu harwalatan, to ni kuma zan kusance shi in je mishi ina mai sassarfa. Wannan hadisi ɗaya ne daga cikin cikon hadisin da muka ji a sati da ya gabata, na cikin abin da idan bawa ya yi riko da shi, to zai ƙara ya ci gaba da kusanci zuwa ga Allah Madaukakin Sarki, musamman kiyayewa da kyautata da kuma yawaita ayyuka na nafila, sannan da yawaita neman gafara da tuba a wajen Allah. Bawa yana ƙara samun kusanta zuwa ga Allah ne ta hanyar waɗannan, kamar yadda muka sharhin hadisin farko. Wannan hadisin irin hadisi na baya ko ɗan uwan ruwayan hadisin baya. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, idza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa na sai ya zama ya kusance ni daidai da tuƙa ɗaya. Ashibr shine wannan, ma'ana distance ɗin cike daga wannan zuwa wannan, daga wannan yatsan zuwa waɗannan yatsun. To idan bawa ya kusanci Allah daidai da kace shibran, ma'ana tiƙa ɗaya, to Allah ya ce taqarrabtu ilaihi zira'an, ni kuma zan kusance shi tsawon zira'i. Ma'ana zira'i shine daga nan gurin, kace daga nan gurin wannan yatsan kenan har ya zuwa gwiwan hannu, zira'i ɗaya kenan. Kaga ka kusanci Allah maɗaukin sarki ta hanyar shibran, shi kuma ya kusance ka ta hanyar zira'an. Tsakanin kusantanka zuwa ga Allah da kusantowan Allah zuwa ga bawa, wanne fi kusa, wanne fi sauri? Na Allah. Saboda wannan shibran ne, wannan ko mai zira'an. Babu shakka wannan ya fi mai tsawo akan wannan. Wannan yake nuna maka Ubangijinka ya fi murna da ƙara kusanto da kai, amma lokacin da ka nemi kusantan shi. A lokacin da kake neman kusantan shi, to shi ya fi samun ya zama kusa da kai ɗin. Shine duk lokacin da bawa na ya kusance ni daidai da gwargwadon tiƙa ɗaya, Allah ya ce ni kuma zan kusance shi daidai da zira'i ɗaya. Wa idza taqarraba minni zira'an, idan har ya zama bawana ya kusance ni daidai da kiman kwatankwacin zira'i, ma'ana ya ƙara da aikin kirki daga haka kenan, sai ya koma kusancin Allah ta hanyar wannan tsawon zira'i. Wa taqarrabtu ilaihi ba'an, Allah ya ce ni kuma zan ƙara, ma'ana zan kusance shi gaba ɗaya na, zan fuskanto shi. Suna cewa ba'an ta iya yiwa Ubangiji ta'ala in kai mishi haka, shi kuma sai ya kusance ka tun daga nan zuwa nan, tsawon haka kenan. Wasu ka ce a tun da ka kusanci Allah tsawon zira'i, to Allah madaukin sarki yanzu gadangadan kai ya nufo, ta hanyar shi ya fi son dama ka kusance shi. Lokacin da ka fara kusantan shi, to shi sai ya kusance ka fiye da yadda kai kake so ka kusance shi. To ta mene za ka kusanci Allah? Ta hanyar ƙara kiyaye farillan da Allah madaukin sarki ya ɗaura maka, ta hanyar ƙarawa da nafilfili, ta hanyar yawaita ayyukan alkhairi, ta hanyar tuba zuwa ga Allah, ta hanyar yawaita ambatan Allah, Da waɗannan ayyukan ne ake ƙara samun kusanci da Allah madaukakin sarki. To lokacin da bawa ya zama yana ƙara waɗancan hanyoyin ta hanyar kusanta zuwa ga Allah, to shi kuma Allah madaukakin sarki na ƙara kusanto shi ta hanyar yana nufin wannan bawan da samun rahama da gafara da kuma daɗin rayuwa na duniya da lahira. Shi yasa a lokacin da Allah maka kusanci Allah madaukakin sarki shibran, sai ya kusance ka zira'an, ko ka kusance shi zira'an, sai ya kusance ka ba'an, ko ka kusance shi ka je kana tafiya, shi kuma ya kusance ka ta hanyar sassarfa. Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin shine Allah madaukakin sarki ya ɗauko ka daga matakin bayin shi waɗanda suke na ƙasa zuwa ya kai ka matakin bayin shi waɗanda suke masu daraja. Ta yaya? Ta hanyar kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Ta hanyar ka kai kima da darajar da wala in sa'alani la'utiyannahu, wala in ista'adani la'u'idannahu. To bawa ya kai matuƙa a wajen Allah ke, ya zama Allah ya datar da idanka, kunninka, bakinka, hannunka, ƙafanka, duka waɗannan ba sa gudanuwa su motsa sai ta hanyar abin da Allah yake so ya yarda da shi. Shine hadisin, sharhin hadisin da ya gabata. To da zaran ka zama wannan, to sai ai maka murna da cewa Ubangiji ta'ala ne ya kusance ka har ka zama haka. Shi yasa ya ce wa in atani ko wa idza atani mashiyan, idan bawa na ya nemi ya kusance ni ta hanyar tafiya, to ataituhu harwalatan. Allah ya ce ni kuma zan kusance shi ta hanyar sassarfa, ta hanyar gudun fofoti. Wannan da kaga nassoshin sun zo da waɗannan alamun, malamai suka ce ba ana nufin ƙarara alamun da ake magana ba, ba ana maganan idza taqarrabta ilaihi shibran yataqarrabu ilayka ba'an, wa idza taqarrabta ilayhi dhira'an yataqarrabta ilayhi ba'an, wa idza taqarrabta ilayhi mashyan yataqarrabu ilayka harwalatan. Yanzu kwakwalwarmu ne aka ba mu waɗannan misalan don mu ji mu gane. Mun gane magana? Amma a buwaya da sifa da iko na Allah, abinda ake so ya kai zuwa kwakwalwanka shine ka fahimci duk lokacin da ka nemi kusantan Allah ta hanyar kiyaye farillan shi da ƙarawa da nafilfili, to ubangijinka ya fi kusa da kai, ba wai ta hanyar waɗannan alamomin ba. Mun gane magana? Ni ne yanzu za mu yi misalin mashiyan, zira'an, harwalatan, ba'an, mu ne za mu yi wannan ni da kai. Amma tsakanin bawa da ubangijin shi, ana so ne ka gane ya ƙarfin yanda ubangiji ke so ya kusance ka kuma ya yake kusantanka. Shi kawai ake so mu gane. Kar ka sawwara cewa ai abin yanda yake, idza taqarrabta ilayhi shibran yataqarrabu ilayka dhira'an, wa idza taqarrabta ilayhi dhira'an yataqarrabu ilayka ba'an, wa idza taqarrabta mashyan. Ba haka ba. Waɗannan wasu alamomi ne da sifofi da gaɓoɓi da ake so a haskaka mana. Amma abin da ake so a ƙara nanata maka shine ka gane ubangijinka Allah madaukin sarki, ubangijinmu Allah madaukin sarki, to malam shi yafi murna da kai fiye da kai lokacin da kake murna da shi. Shi yasa idan bawa ya rayu cikin aikin kirki a irin wannan yanayin, to da zaran ya zo gaban mutuwa, to sai kaga Allah madaukin sarki ya datar da shi, sai ya zama duk duniya da lahira ba abin da yake so shine ya ma kosa a ɗauki ran nashi ya je hada da Allah ubangiji shi. Kun gane magana? To daga nan gurin sai kaga hadisin Muslim sai ya tabbata gare shi: man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Dukkanin wanda yake so yake mishi farin ciki, zai ji daɗi ya zama ya je ya haɗu da Allah bayan mutuwan shi, Manzo Allah ya ce to a gaya mishi shi ma Allah madaukin sarki yana so, yana farin cikin haɗuwa da shi. Haka duk wanda yake kin, baya so, yake kyamatar bayan ya mutu ya je ya haɗu da Allah, to gaya mishi Allah madaukin sarki shi ma baya kin shi, baya son su haɗu da shi. Shi sa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan hadisin, Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, ai in dai wannan ne, ai dukkan mu mun shiga ciki. Wane ne a cikin mu yake son mutuwa? Ai duk ba ma son mutuwa. Manzo Allah sai ya ce a'a, ba kaman yadda kike nufi haka hadisin ke nufi ba. Abinda hadisin ke nufi, idan bawa mumini da ya tsayu ya nace wajen bautan Allah, lokacin da ya zo dab da mutuwa, to a lokacin sai a sanya mishi sha'awan da sanya mutu ya haɗu da Allah. To a lokacin ne sai ya zama wannan hadisin ya tabbata, shi ma Allah na son haɗu da shi. Amma idan bawa kafiri ne, fajiri ne, munafiki ne, ba ruwan shi da tafarkin Allah da manzon Allah sallama, idan ya zo zai mutu, ya fara ganin alamomi na tashin hankali munana, ya fara ganin irin narkon azaban da zai iya fuskanta a rayuwar shi na kabari da bayan haduwan shi da Allah, to sai ya zama baya son mutuwa, yana kin ya mutu ya haɗu da Allah. To a lokacin sai a gaya mishi shi ma Allah madaukin sarki na kin haɗuwa da shi. Kila mun gane magana. Don haka duk waɗannan alamu an haskaka mana ne don me? Don ya kusanto da kai ka gane waye Allah. Ya kusanto da kai ka gane waye Allah. Ga kuma dama ya zo mana. In gane daman da nake magana? Daman yinin yau, ai daren yayi ko? Yanan yinin yau, Allah ya mana gamdakatar ya haɗa mu da yinin yau. Yinin 9 ga wata kenan, yinin ranar Arafa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalul ayyam ayyamu afdalul du'a du'a yawm Arafa. Mafi girman addu'a shine addu'a ranar Arafa. Ranan yau kenan. A har yanzu ba shiga ba, ranan aka ce, yanzu daren muke. Amma duk abin da za ka yi malin ya zama shimfiɗa da tanaji don haɗuwa da me? Don haɗuwa da yinin. Don haɗuwa da zaran ka ji an ce ƙarfe 4:50 ɗin nan ya yi, 4:55, 5, ba alfijir ya fito ba, malam an fara. An fara. Kawai ka gaya ma ranka cewa fa an fa fara fa yanzu, kuma lokacin ya fara tafiya. To ba wani addu'a da ta kai addu'a ranar Arafa. To addu'a a nan gurin fa kuma ko ka ɗauka duka nauyin addu'a, du'a'u ibada wa du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada, to sai ka koma ka ce duk wata ibada da za ka yi da nufin da wannan ibadan ka roƙi Allah, to na yinin gobe kuma ya fi na kullum. Shi yasa yake cewa wa afdalu, a wata ruwayan, wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yanzu an baka sirrin ko ba baka ba? An baka amsan ko ba baka ba? Wancan hadisin da ta zo sai ta rufe, ta ce mafificin addu'a, addu'a na ibada ita ce addu'an da aka yi rana Arafa. Ila to sai ka fahimci ko sai ka nemi to wanne ne ma mafificin, ina za a mu gano ina shikenan. Sai ɗaya ruwayan hadisin to sai manzo Allah ya ce kai ba fa ni ba ma, mafi girman da falalan abin da ni na faɗa da annabawan da suka zo kafina. Malaman tarihi suna cewa annabawan da suka manzo Allah sallama alaihi bai aikin hajji ina suka ce ai annabawan da suka yi aikin hajji sun fi mutum 70. To su ɗin sama da 70 ɗin nan dukkansu a rana irin ta yau me suke cewa? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Malam, to gobe ne ranar cin wannan kasuwa. Ba na so ka kai shi gobe, bari rage an jima. Eh, wai ka ɗauka irin sai gobe uwar haka ka ce to daidai nan, shi yasa ban so ka gane. Ta fi shiga malam. An jima nan, ka gane? Allah sa ka gane ne da gaske. An jima nan, nan da awoyi. Wanda na kabari yana burin ina ma da zai samu nan da an jima nan. Kisa wanda aka ɗauki ran shi yanzu ko zuwa an jima kafin ranar, Allah ya yafe mishi ya gafarta mishi, amma Allah ya sa ba ni sannan ba ku. An jiman nan fa an gama malam. Saboda ita wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qablin, a yaushe za ta shiga yanzu ko an jima? An jima. Yanzu kawai sai ka zo ka mutu a nan gurin yanzu, ai za mu maka barna. Amma ya samu an jima? Sai dai mai mishi sallar janaza ce to a bari gobe kawai ƙarfe 9 sai mu zo a sallace ka a nan, sai a kai ka unguwan Bishar ko kofan kona ko can bayan asibiti, na'am, ko kogoro yawa shine bai cika ba. To amma malam ta goma shi Allah ya kai ka anjima, ya azurta ka da dacewa da kuma karaye irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabawan da suka zo kafin shi suka rayu ta hanyar yawaita wannan zikiri. Nukan ce ma mutane, mutum mai wayo gobe bai da bako, bai da abokin fira, wayan shi ma bai da shi, ka kashe ta malam. Kana da daman da za ka yi dialing kai tsaye zuwa ga Allah ta hanyar me? Karatun Alkur'ani da wannan zikir. Du'a wa ibada ke. Afdalu du'a, kuma sannan du'a wa mas'ala. Kaga du'a wa ibada, kaga ga amsan can. Du'a wa mas'ala fa abu ne, kowa ya san matsalolin shi. Ina ganin ni nan da ba wanda ya kai ni tarin matsaloli. Na'am, ai ni na wuce dan Najeriya ma. Dan Najeriya ne ni, dan duniya ne ni, mai neman lahira ne ni, mai neman kuɗi, mai neman da yawa. Kai ne Najeriya ke gabanka. Najeriya ba ta gabana, kawai sai dai roki Allah ya ba mu shugabanni ya zaunar da mu lafiya, amma ni ba ta da gabana, ba ta gabana. Ni nike ji, ni ni ni. To malam dama ya faru. Ɗazu nake ganin wani istinbati mai ban sha'awa da Professor Mansur Ibrahim Sokoto, mai Mansur Sokoto ya yi, ta ban sha'awa. Ban yi awa ɗaya da ganin wannan istinbatin ba. Ya ce jama'a sun kasa ganewa ne. Idan ana maganan daren da ya fi kowane dare falala da daraja shine daren Lailatul Qadri. To amma ana maganan addu'a ne ya fi kowanne da daraja ko ibada? Ibada ne. Amma in kana neman yinin da ba ibadan ya fi yawa ba, addu'an ya fi farara, to shine gobe. Yinin Arfa. Kun gane wannan magana? Shi daren Lailatul Qadri dare ne na a yawaita ibada. Amma yinin kuma arfafa yini ne na a yawaita addu'a. Ai istinbatin nan ta ban sha'awa. To kaga a nan gurin sai ka hada ibada wa du'a wa addu'a. Ka nace a goben ya zama su haɗe kawai. Shi yasa baka ji a yinin Arfa wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu keɓantattun salloli ko wasu izufofi ko wasu kaza ba. Yana nan a waɗannan farillan sannan da nafilfilin da zaka ƙara, wanda dama can suna yi kuma kana yin su.
Amma addu'a ba sai ya keɓance maka wani. Ai ta tayi. Wata istinbadi wanda ba shi yayi ba, ba zan iya ɗauko wanda yayi maganan ba. Yace kaga shi daren Lailatul Qadri, Allah ya ce mala'iku ne suke sakowa, anazzal mala'ikatu war ruhu fiha. To amma kuma yinin Arafa fa Allah ne da mala'iku suke sakowa. Sarki ya tabbata ga Allah. Wai kun gane magana? Wannan wai in za ka yi muƙarana ta ilimi ta dalili tsakanin, ai in aka ce to banda yinin Arfa, to kuma wani rana ne ko dare ke da falala, wanne za ka kawo? Ba daren Lailatul Qadri ba? To in ka ji gashi a waɗannan misalai yanzu ya fara fito maka ko? To ka wa qis ala hada, ka ci gaba da kistawan. In ka gama kistawan zai fito maka da cewa ba a fayyi ne irin yinin Arfa ba, ba a yi ne irin yinin gobe ba. Da wanda suka je aikin hajji shine yinin, shine ma aikin hajjin da manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Aikin hajji ita ce Arfa, ita ce rukunin da idan ba ta ba aikin hajji. Duk wata farali da waye in ba ta zaka iya zuwa ka dawo da ita, ko kai yanka ko kai kaza. Alhazanmu suna can, Allah ya yi musu gamdakatar. Ni ma ba na cire rai ba ne. Eh, har yanzu din. Eh, ko yanzu na je zan na nan ina cigiyan ko da wani aljanni wanda zai tafi ya zo ya ɗauke ni. Na'am? Akwai? Wallahi shikenan karatun ka ƙarike. Wallahi sai mu ci. Daga nan kawai ya can da ni. Matsalan kawai kar ya banna a can ne. Kar ya ma bannan ba sai zama takaru ba kawai. Kawai sai zama takaru. Ta wazi ya takaru. Na'am? Sosai. In dai je kai nan malam za a dawo da ni. To kaga har yanzu ne ba na haƙura ba ne. Kaga na haƙura to gobe ne rana ta yi zawali ba na sosai mu koma mu ci gaba da nema shekara mai zuwa insha Allah. Allah ya karɓa musu, mu ma ya ba mu ikon raya wannan yini. Duk abin da za ka tattara ka ƙara kusancin nan da muke ji zuwa ga Allah, to malam gashi na abu. Gashi na abu. Hatta addu'an neman kusancin duk ka yi. Ana sai ce in mun haɗu da rana irin wannan, to hatta gishirin miya ba ma bari sai mun aye, sai mun roƙa. In sahabi ya tashi ce ya Ubangiji gishirin miya na na shekara, ka dai san ko dai gishiri shine komai ya tashi banda shi ko? Ah, to gishiri ne zaka ce da Allah dan san maka gishiri, sai ga an turo maka rabin gwangwani. Ka aika ka ce a san mata manja, ka gani ya za a zo da shi, za ma a ba da? To gishiri ma sahabbai ba sa bari sai sun roƙa. Kaga rana ne na ka roƙa ma kanka, ka roƙa ma iyayenka, ka roƙa ma ƴaƴanka. In ka tashi lissafa ma Allah sunan ƴaƴanka ɗaya bayan ɗaya, ka bashi wani, wani ka bashi wani, ka bashi wani. Duka da ma gaban present ɗin da gaban future ɗin ma. Present future kenan ko future future ma duk ka roƙa mishi. A lahira ba shine future future ba? To, kai future ke gaban ka. Amo na gaba gaban can future muke nema. Kar mai wasa. Wannan kusancin da neman kusancin da ake da Allah, dalilin da yasa hadisin ya min daidai, gashi mun karanta kuma gashi muna dab da me daman wannan kusancin. Yaushe zai fara? Ba fa gobe ba, an jima. An jima. Ƙarfe nawa? 7. Yaushe ne alfajir sadiq ke fitowa? Na'am. Ai daga ranan fa an daga fa an kira sallar subahi ya shiga.
Me yi ne? Ah, ka ku rage mana lada fa. Ok, kai lokuta ka tsaya kan waɗannan karafunan, sa wahalar kai waɗannan karafunan da yan karafunan. Malam, kawai an jima ne. In ma ka fara jin wani masassu tun yanzu, ka fara sabis na magunguna saboda goben lafiya lau. Shi ya fita da kai ko? Ni ma kafin zo sai da na sha. Wallahi duk na sabis ne na gobe. Duk abin da za ka yi, shi ma goben ko daga ranar rana ta zawali, to an gama karken farkon ke. Duk wani ɗan abu da za ka yi, to malam, yi shi daga safe zuwa azahar. Daga azahar to malam shi kenan. Ai a wannan lokacin ne shine yanzu rabbuna ashiyata Arafa. Ubangiji yakan sakko daga sama ta bakwai da ya ɗaukaka a kai, sakkowa da ta dace da shi, yakan sakko wannan saman na duniya ashiyata Arafa, a yammacin ranar Arafa. Wanne ne yammaci? Shine daga ranar rana ta yi zawali, yammaci ta yi, shine daga sallan azahar. To malam, ka shiga masallaci ka ɓoye kanka, ka samu wani ƙuriya a ɗakinka, a gidanka, ka ɓoye kanka malam. Bar maganar 'yan kiraye-kiraye, bar maganar 'yan chatting, duk ka tsaye su, ka haɗa alaƙa da chatting tsakaninka da Allah. Wallahi ka tura mashi matsalolinka ka gani, ba za a karɓa ba? Wallahi za a karɓa, za a karɓa. Ga dai lokacin nan Allah ya bamu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. وفي الصحيحين عن زيد بن ثابت أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتخذ حجرة في المسجد من حصير، وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها ليالي حتى اجتمع إليه ناس، ثم فقدوا صوته ليلة فظنوا أنه قد نام، فجعل بعضهم يتنحنح ليخرج إليهم، فقال: ما زال بكم الذي رأيت من صنيعكم حتى خشيت أن يكتب عليكم، ولو كتب عليكم ما قمتم به، فصلوا أيها الناس في بيوتكم، فإن أفضل صلاة المرء في بيته إلا الصلاة المكتوبة. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim su ma sun fitar da hadisin. Al-Imam al-Bukhari a namban hadisi na 781, Muslim a 733. Yace isnadin hadisi zuwa ga Zaid dan Thabit, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ittakhadha hujratan fil masjid, ya nemi a fitar mishi da wata 'yar ƙaramin ɗaki, 'yar ƙaramin wani ɗan bukka haka a cikin masallacin shi, min hasiri, wanda aka fitar da shi da ɗan da tabarma ko ɗan wani shedare-shedari, aka ɗan rufe wani ɓangare, aka ɗan gicciye shi, aka saka shi a cikin masallacin, ba kuma ɗakin Nana Aisha ba. Salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiha layaliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wasu daga cikin darare. Wannan abin ya faru a watan Ramadana ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a wasu daga cikin darare na watan Ramadana, yayi sallan dare a cikin wannan dan ɗakin, hatta jtama ilaihi nasun. Daren farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fito yayi kabbara, sai aka samu wasu daga cikin sahabbai sai suka bi shi, suka yi sallah tare da shi. Dare na biyu, waɗannan wanda suka yi sallah da shi suka ce, kai, jiya fa manzo Allah sallallahu alaihi yayi mata wata sallah ta daddare, shine liman mu mamu, yau ku zo a yi da ku. Dare na biyu aka ƙaru, manzo Allah sallallahu alaihi ya sake fitowa ya tsaya ɗan wannan ɗakin yana sallah, ga sahabbai a baya suna koyi da shi. Dare na uku aka sake shelanta wannan garabasan da falalan da darajar abinka da sahabbai dama jira suke, nema suke yi su ga wata shiriya da koyarwa su ɗauka su koyi.
Sai aka samu mutane suka ƙara ƙaruwa. Haga darare nawa? Darare uku. To shine hatta ijtama ilaihi nasun, har wasu daga cikin sahabbai suka tattaru aka yi sallan nan dare ɗaya, biyu, uku, kamar yadda suke a wani hadisi, a wasu ruwayoyin. Thumma faqadu sautahu laylatan, a dare na huɗu sai masallaci ya ƙara cika, amma kuma lokacin fitowar manzon Allah su sallama ya fito su ji shi yana wannan sallan na daren yayi, kuma bai fito ba. Aka jira shiru, aka jira shiru. Fadhannu annahu qad nama, sai suka yi tunanin to ko dai yau bacci ya ɗauki manzon Allah sallama, ya yi mishi nauyi, ya zama ya kwanta bacci bai sa ya fito ba. Fajala ba'dhum yatanahnahu liyakhruja ilaihim, sai wasu daga cikin sahabbai suka dan rinka dan gyaran murya, wai saboda me ya je ya fito. Eh, irin da yanda ake lokacin sallah yayi, liman bai zo ba, sai ga ana mene, ana gyaran murya, ban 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 ban, wai ka sani lokaci fa yayi. Mun gane ko? To sahabbai ba irin wannan suka yi ba. Sahabbai ba irin wannan suka yi ba. Idan lokacin sallah yayi ga liman, a jira shi. Wane ya ce a hura mishi sifika ko a ce za a mishi gyaran murya? A ƙyale shi. Lokacin yayi ya zo ya ba da, in ba zai samu wai ce to a je a yi sallah. To sai ya zama sahabbai suka rinka gyaran murya, irin idan ma manzo Allah sallama bacci yake, ya ce eh wannan gyaran muryan ya sa ya farka ya gane ga fashi ana jira. Thumma faqadu, haka ne, liyakhruja ilaihim faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon wannan daren bai fito ba. To bai fito ba sai sallan subahi. Mun gane ko? Da ya fito sallan subahi, bayan an idar da subahi sai ya ce ma zala bikum alladhi ra'aytu min sani'ikum. Yace na ga irin abin da kuka aikata, wannan kyakkyawan ɗabi'an da aikin da san ku ga alkhairi. Dare na farko na yi sallah ba kowa, dare na biyu na yi da wasu, na uku aka ƙaru, na gaba ma aka sake ƙaruwa. Jiya kuma na ji lallai lallai kun ƙaru, amma cika masallaci ina ji. Ya ce kuma wannan aiki da kuka yi da wannan ɗabi'an na jinjina, sai dai hatta khashitu an yuktaba alaikum, tsoro na shine idan na ci gaba da fitowa ina sallan nan tare da ku, karkenta wahayi zai zo daga wajen Allah cewa ya zama farali, dole sai an yi duk Ramadana banda biyar din, kuma ka fito a yi qiyamul laili da tahajjudi da qiyamul Ramadana da kai. Manzo Allah ce wannan kadai na tsorata. Walau kutiba alaikum, inda a ce kuma bisa kaddarawa sai Allah ya kaddara a farlanta muku ko, to ma kuntum bihi, ba za ku iya yi ba, sai ku koma kuma cikin me? Zunubi. Domin abin da kai aka ce aka farlanta ma ka yi sai ka ƙi, shine ka saba ma Allah, za ka samu zunubi. To tunda kuma aka farlanta muku ku yin, sai kuma kuka ce ba za ku yin ba ko kuka ƙi, to da ya zama kun ga kun jawo maka zunubi, kawunan ku zunubi. Dan haka fa sallu ayyuhan nasu fi buyutikum. Allah sun ce ya ku mutane, ku je ku yi sallolinku irin wannan a gidajenku. Fa inna afdala salatal mar'i fi baitihi illa salatal maktuba. Domin mafi falalan sallan mutum, mafi falalan sallan nafila da mutum zai yi shine mutum ya sallan nafila a gidan shi. Illa maktuba, sai dai sallan farilla ita ce mafi falala da girma da daraja, shine mutum ya fito masallaci yayi. Amma idan ana maganan sallan nafila ne, abin da yafi falala da tagomashi da kabakin lada, mutum yayi shi a ina? Yayi shi a gida shi yafi. Wannan kuma har yanzu Duk wata nafila da ka ji an ce gashi sunna ne a yi ta, to za ka ji yinta a gida ya fi lada da falala fiye da a masallaci, sai wasu keɓantattun nafilfili. Misali, nafilan tahiyyatul masjidi, ita ai dama in an cigo masallacin ne, to wannan a yi ta a ina? A yi ta a masallaci. Na biyu, nafilfilin da suke da alaƙa da wani abu idan ya faru, misalin salatul kusufi, kisfewar rana, kisfewar wata, wannan a iya yi a gida, mafi daraja da fifiko a yi a ina? A yi a masallaci. Misali, sallan nafila, ko in ce fardun alal kifaya, sallan janaza, a fito a yi shi a ina? A fili tare da jama'a, a cikin jama'a, ya fi a ce a yi a gida ko a yi a ɗaki. Misali, sallan idi guda biyu, nafila ce, sallah ne mai kama da sunna ko farali wanda yake ba na wajibin wajibi ba, don haka mutum ya fito a yi shi a masallaci idan da ko a yi shi a musalla shi ya fi, idan da hali kuma da wani dalili da uzuri a yi shi a masallaci shi ya fi. Kun ji waɗannan? To su ne waɗanda kawai za ka togace ka ce su suke da togaciyan wani lokacin a fito a yi ba a gida ba. Amma waɗannan sunanin rawatib ɗin da muka ji hadisin mutum ya zama ya sallaci na filfili raka'a 12, duk manzo Allah sallama a gida yake. Hudu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha'i, biyu kafin subahi, duk a gida ne. Nafilan sallan walha a gida ne, nafilan qiyamul laili a gida ne, sai dai banda nafilin qiyamu Ramadan, shi kuma a masallaci yafi a gida. Wannan shi kadai yake da wannan togaciya. Qiyamu Ramadan da qiyamul laili da tarawihi da tahajjud da koma wane ne ka iya kiran shi, in dai Ramadana ya shigo ka fito a yi da kai a masallaci yafi ya zama kaya a gida. Baya nuna kuma wanda ya a gidan bai yi ba, a sallan shi yayi, amma ya fito a yi a masallaci shi saboda wannan hadisin da gashi mun haskaka, saboda kuma haka ya tabbata Umar ya ɗaura mutane a kai, ana yi har ya zuwa yau, haka malamai suka gada daga wajen malamansu da isnadi wanda yake ingantacciya. Irin sallan da muka gabatar sati 2 ko 3, salatu tasbih, ai malam gobe ya kamata a yi wannan. Kun gane? A ba nan makaranta ta ba, mun tattauna duk wata matsala na salatu tasbih. Menene maqsudin kabakin ladan salatu tasbih in Allah ya karɓa maka? Ya fa kurakurai ko? To gobe kakka bari a wuce, kakka bari a waye gari an jiman nan yayi zuwa gobe rana ya faɗi ba kai salatu tasbih ba. Allah ya yi mana gamdakatar mun yi a wannan majalisin. Kaga ai shikenan malam, sai dai aiki kawai. Ka ware wannan lokacin a gidanka, idan da matsala ware cikin masallacin anguwanku inda ka san ba za a ganka ba, ka ɓuya ka gabatar da ibada, ka gabatar da ibada, kai salatu tasbih, ka karanta addu'o'i, ka biya ma Allah madaukin sarki bukatunka. Insha Allah an riga an wuce wajen. Fatanka ya zama gobe cikin waɗanda za a gumama shedan gobe ya zama kana ci. Ai ba a taɓa ranar da shedan zai samu kanshi cikin hasara da ganin cewa ya yi hasara irin yinin gobe ba, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Shedan zai ce, na yi shekara da shekaru ina dilmiyar da suwana da suwana da suwane, a dalilin yau shikenan yau Allah ya ce ya gafarta mashi, ya yi hasara zai ci. Ka zama insha Allah muna ci.
Kai ƙoƙari duk yanda za a yi a yinin gobe da rana ke faɗuwa ya zama an sajjala sunanka kana cikin wanda aka gafarta ma, kana cikin wanda aka ce an biya ma buƙatunka. Malam, ka rabauta duniya da lahira. Haka kar mi wasa, kamar yadda na ce, daga anjiman nan ka kiyaye duk abin da yake zama farillai ne, ka ƙara da nafilfili irin su sallan walha. Kar ka tsaya raka'a biyu, a kai 12n salatu duha ɗinka, raka'a 12. Kafin nan dama ka yi raka'atul fajirinka, subahinka a cikin jam'i, ka zauna kai azkar ba'da salami min as-salah, zikirin gama sallan wannan, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kakka tsaya ruwayan 10 10 ko 11 ne ko 25, 33. Malam, gobe ba wani coge ba gobe. Duk abin da ka ji wai da zaɓi, to ka kai can ƙarshe, ka cika shi dal. Na'am, full package. Sai an gama mana. Ai ba ka ma tsallake wani, kaji ko? Kaji ko? Zai ma ja ma amfani bari. Wai ina so in karanta mana jadawal ɗin gobe ne. Kaga dai na farko, ka tashi da wuri, alal aqalli minti 30 kafin subahi. Kai ko da shafa'i da wuturi ne. Sannan kuma kai yawaita istighfari, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Sannan a kira sallan subahi a gabanka, ka amsa kiran sallah, kai addu'a bayan gama kiran sallah, sannan kuma kai me? Kai raka'atul fajr, ka kama hanya ka je masallaci da wurwuri. In ma za ka yi tafiyan zuwa masallaci, wallahi kakka ɗaga kafanka can, ɗan kaɗan ka tattaka su ɗan kaɗan kaɗan haka. Eh mana, ka wai ba ku gane abin da nake, wai kun gane goben nan? Wai ina so in kusanto muku da goben ne. In kana taku daga gidanku zuwa masallaci taku 20 ne, to gobe ka ƙara ya zama 40. Eh, ya zama 40. Na'am, ka iya yin shatale-tale. To kaga daga wannan ka zo sallan subahi, in so samu ne sallan subahi ka zama kana sahun farko. Ya zama kana sahun farko. Allah mun gode maka, ni liman ne, ka gani ne ma a gaban ka. Ya zama kana sahun farko. Sahun farkon ma madalla in ya zama cikin mutum biyar din da za su rufe liman, domin su suka fi daraja da falala. Ya zama an yi iƙama da kai, an yi kabbaran harma da kai. Ya zama ka samu sallan subahin ka cikakkiya. Ana idar da sallan subahi, malam zauna kai azkar ɗinka na gama sallan subahi duka, ka kuma cika. Kana cikawa, to sannan malam ka zauna ka dasa kuma azkarus sabah. In ma ka san zaka mance da wani, to nemo Hisnul Muslim ɗinka ka sa aljihu gobe. Ka zauna azkarus sabah ɗinka tun daga farko har ƙarshe. Wanda aka ce ai zaka iya ruwaya 10, zaka iya 100, yi 100n. Kakka ɗaga wani gaba daga cikin gaɓoɓin da mai Hisnul Muslim ya kawo akan yana yi, yana yi, cika su daidai. A lokacin da ka gama cikawa, zaka wayi gari lokacin salatul ishraq yayi. Shine karatun da ofisa ya ce a yi, zai zuke. Kana gamawa zaka ci da irin ƙarfe 6 ne da kwata. To ko sun ce 6 zuwa 6 da kwata ko zuwa 6:20, daga lokacin rana ya fito, ya halasta kai salatul ishraq a wannan lokacin. To idan ka gama, malam miƙe kai salatul tashrik ɗinka, kai raka'anka guda biyu. A wajen malaman da suke ganin hadisin hasan ne, to kana da ladanka na aikin hajji da umra cikakku, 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 duk daga ka a anguwanku. To sannan ka fito. Idan ka fito ma, kun gane tafiyan nan dai, banda sauri, ka bi a hankali. Wannan wai lafiya yau ba laƙai laƙai, ya ce lafiyan ma ya kawo ka, ai shine asalin lafiyan, tara lada ne. Kana shiga gida malam ka ɗan huta. To sannan ƙarfe 9 Zuwa 9:30, 10, 11, malam, wanko alolanka gal, ka ɓace put, ka samu wani lungu, malam, kai sallan walhanka, kai raka'a 12, bi ka sallame, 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 bi ka sallame. Idan ka gama wannan, malam, daga hannu kai addu'a, kai addu'a. Kar ka mance da asalin kabakin ranan. Kaga lokacin da ka fito sallan subahi, wannan ɗan laƙai-laƙai ɗin, to ya zama bakin ka yana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kawai ya zama shi kenan. Duk in an waye gari baka komai ko, to a same ka da wannan. A waɗannan lokutan nake magana. Da za ka tsaya ba wani ba sallah ba, ba azumi ba, ba bayi ba, ba fira ba, ba kaza ba, kawai wannan ya shigo. Harshen ma ya saba, harshen ma ya nace. In kai sallan walhanka, kila ka ce 11, 12, to malam, ɗan kwanta ka huta. A kana da sana'a, ɗan je ka duba. A da yanda za ka ɗan yi kaza, ɗan yi kaza, saboda jikin ya samu ɗan nishaɗi. Amma fa duk da nishaɗin shi, ba kar amince da wancan zikirin. Ka waye gari insha Allah daga anjiman nan zuwa rana ta fada, ka yi zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 830. Eh, ai kakka tsaya kana wahal da kanka cewa sai ka ɗauki calbi kana ƙirga. Sannu wahalalle. Malam, yi ta yi tilamin shi, shi wanda kake yi da shi yana nan yana ƙirga maka, zai kuma cika maka. Ai na ma ka tsaya ne wai to yanzu ma nawa na yi? Ai wannan tunanin to yanzu ma ne ka ɓata wani lokacin. La ilaha illallah da la sharika. Yi ta yi kawai. Abinda ake so kawai shine lokacin da kake harshen ka na yi, kwakwalwanka na tuntuntunin ma'anan, kana gasgata abinda ma'anan ke ɗauke da shi. Kaga ƙarfe 12:30, duk inda kake zama kana gidanka, 12:30, kai alolanka, kai lafilfilinka, raka'a nawa? Raka'a huɗu. Sannan ka fito laƙai-laƙai zuwa ina? Zuwa sallar azahar. Ka zo masallaci ka tsaya a sahun gaba, irin dai nan gurin nan, kai tahiyatul masjidi, sannan ka harɗe, malam, ka ci gaba da wannan zikirin har liman ya zo ai iqama, ai sallan me? Ai sallan azahar. Ana sallan azahar, malam, gyara tankwashe kafa, zikirorin nan na bayan gama sallan azahar duka ka yi su. Kar ka yadda wani ya zo wai za ku yi fira da shi na banda gobe. Ina ba da sanar da duk wanda zai kira ni gobe ba zai same ni ba, kuma ya same ni ba dole in ɗauka ba. In dai kuɗi ne to zan karɓa, zan ɗauka, sai mai magana da shi, shi ma kar ya daɗe. Dan ga asalin inda ake za a nemi kuɗin nan, shi abin da zai bani ɗan kuɗi zai bani. To ai can inda yake neman kuɗin can nike. Shi ya turo shi? To ai ni a je can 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 a kai ni can daga inda ake turo ɗin mutum ɗin mana. In na tafi aljanna ba shikenan ba? Ba daga nan ake turo ba? An ga a wuce wajen, malam. To daga nan gurin kana gamawa sai ka koma gida. Ka san dalilin komawa gida? Ka je kai sallar nafila ɗin nan raka'a biyu. Sannan zauna a ɗakinka, yi tilawan Alƙur'ani, yi zikiri, yi tilawan Alƙur'ani, yi zikiri. Kar ka yadda wata rai ta zo ta ce ma wai ba za ka huta ba. Wannan ran akwai shedan a wurin. Kai to ka tofar da shi, kai gaba ka ci gaba da zikirin ka malam. To in za ka iya, kana yin sallan nafila raka'a biyu ko, to a lokacin ka ɗan koma ka kwanta, kai shiru. Shine mene? Ƙailula. Shi kuma sunna ne. Allah ce qilu fa inna shayatini fa shayatin la taqilu fi qailula, shedanu su ne ba sa qailula. To gobe ko da baka qailula, Malam Musa, karfa shago gobe.
Ko da ba za ka yi baccin ba, ka kwanta ka yi shiru, ka ɗauki minti 30 ya isa. Kwakwalwanka za ta samu natsuwa, ka samu wannan ladan wannan kwanciya. To daga nan malam, in ka san ka tsara masallacinku da inda za ka ɓuya, wallahi in zan baka shawara, to tun daga ƙarfe 3 kawai ka ba su cefanansu, kawai ka bacci. Malam, ka shige. Don masallacinku bene ne, to kawai kai benen, ka ma karɓi kawai makullin benen. Ah, ai nan mun tun ɗazu na karɓa, gashi na masallaci na. Duk da yake na gaya muku gobe inda za ni kuma. Malam, daga nan gurin kawai kana shiga kawai ka kulle, kar ma wani ya hango ya zo ya mutu da daddumanka da komai naka. Asalin itikafi kenan. Kaga tun zamanka, to abin da za ka yi ta yi kenan. Karatun Alƙur'ani, wannan zikirin, karatun Ƙur'ani, wannan zikirin, can kawai sai ka katse malam, ka fara ɗauko ma Allah matsalolinka, buƙatunka, ka tula mishi. Ka tula mishi. In ka ci sa'a a gida za ka yi ko, to tattaro 'ya'yanka duk su zo su kewaye ka, kana addu'a suna amin. Ai wannan sirri ne na Allah ya karɓa addu'anka. Ya Allah ka bani kuɗi, 'ya'yanka suna amin. Ka san ko Allah zai baka? Eh? A'a. To, kuɗin da ya nemo ai nasu ne ko? Su kuma tunda sun ji kuɗi, ai kaga za su yi amin. To ka sa'a sallaci sallan nafila raka'a huɗu kafin la'asar. Mun gane ko? Sannan ka zo a yi sallar la'asar da kai a cikin jami'a, irin wancan misalin da na ba da. Ana idar da sallar la'asar, ka zauna kai zikirorin bayan sallah na la'asar. Sannan ka gyara zama kai azkarin masa, zikirin yammaci. Shi ma ga Hisnul Muslim ɗinka a hannu, ka tula su duka. Ai a ciki akwai la ilaha illallah da la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in guda 100 ko? To rufe shi duka. Kaga wannan zikiri ne muqayyad, saboda yana da adadi da lokaci da yanayi. Amma na yinin jiya fa, na yinin gobe fa, mutlaq ne kawai kai ta yi. To wancan da yake muqayyad sai ka kididdiga shi, saboda yana da adadin shi. Kana gamawa malam, ka ci gaba da wancan mutlaq ɗin. Kaga daga 5:30 zuwa rana ya faɗa, to lokacin ne komawa. Daga lokacin ka iya ije duk wani zikiri. In ma duk safe, tun safe addu'a kake yi, karatun Alƙur'ani kake yi da zikirin can, to 5:30 to sai ka aje. Ai ba ka taro ba, to sai ka kuma tila. Ka tila, ka tila, ka tila. Kakkamance da kanka, kakkamance da iyayenka, kakkamance da 'ya'yanka, kakkamance da ƙasanka, kakkamance da yanzu haka wannan karatu da muke yi suna nan a wajen ɓarayin daji ana cinikin su kamar akuya. Karkamance. Ga ma wani sirri, duk bukatan da kake so Allah ya karɓa maka ko, to ka tuno wani naka da yake da irin wannan bukatan, ba kuma yi da shi ka sa na addu'a ba, kawai ka yi mishi. Sai mala'iku su ce amin, kai ma Allah ya maka. To malam, in ka tattara yinin gobe da wannan ko, wannan timetable ɗin ko, wallahi insha Allah, insha Allah, kaga wannan 1447 ɗin, kaga da zaran an zo aka ɗauko aikin wannan shekarar 2026 a lahira, ana duba waɗanda suke on top list na waɗanda suka ci nasarar ranar Arfa, insha Allah kana ci. Baka je aikin hajji ba, amma an taro ladan da ko shi wanda ya je aikin hajjin ya tara, kai ma ka tara. Mu ƙoƙari mu raya su. Kuma babban dalilin wannan sharhin, saboda hadisin nan da muka karanta, da ƙara kusanci ne ga Allah, shi kuma sai ya kusance ka. Sannan kuma gashi kaya azumi, sai ka samu kankaran zunubai shekara 2. Wa bi hadal qadr kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.